Su akan haka. To ba wannan ne kawai ya sa gaba ba, kuma ya sa hankalinsa kan kasuwanci. Saboda shi trader ne of the highest grade. To yanzu an daina burga da saye da sayarwa. An daina burga da saye da sayarwa, domin saye da sayarwa ka kai da kanka ne a matsayin dillali, sai wani ya yi producing, ka je ka siyo, ka je ka sayar. Shi sai Allah ya taimake shi daga tsatsansa sai ya haifar da entrepreneur. Samu da kowa sai entrepreneur ne yanzu. To shi yasa muka gina wannan jami'a da kan haka. Duk da cewa courses ɗinmu guda 16 ne, kuma 16 nan gaba ɗayansu science, technology and engineering ne, amma sai muka shigo da Ƙur'ani ko muka shigo da entrepreneurship. Babu yadda za a yaro shigo jami'a nan ya fita sai ya yi hadda ta wani adadin Alƙur'ani, sai ya yi tilawa kuma ta Alƙur'ani gaba ɗaya kafin. To sannan kuma mun ƙirƙiro courses da za a fara su a shekara ta uku, ta huɗu, ƙari a kan courses ɗin da hukuma take sa da zamu mu kuma mun ƙirƙiro courses, mun ƙirƙiro courses kan entrepreneurship. Saboda haka entrepreneurship ɗin namu kuma ba a aji za a yi ta ba. Za mu fita industries ne, za mu yanzu mun fara assasa dangantakar mu tsakaninmu da Sharaɗa, tsakaninmu da Bompai. Mun miƙa ta kuma ta hanyar shi Hassan Tahir, za mu sake ƙarfafa dangantakar mu da wasu industries a Lagos da za mu kai yaranmu su ga entrepreneurship ɗin a aikace. Shi yasa muke ganin cewar da wannan ƙuduri namu, muka ga cewar Kasote ta zo mana daidai lokacin da muke buƙata. Shi yasa mu muka ce don mu rama wannan abin kirki da suka mana, bari mu kawo su inda duk gidan nan ba mai fi shi kyau, shi ne nan ƙwallon. Saboda haka wannan magana ta yi daidai. Da fatan manyan manyan baƙin executives of other commercial or financial organizations, my colleague Professor Amina Bai shi ba fuska. Professor, very much welcome. Ya kamata fara sanin zuwa. Mai girma kuma Malam Liman Badari, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara mana samun gaba ɗaya. Ne mana gaba ɗaya fatan a yi taro lafiya, a tashi lafiya. Wassalamu alaikum.